Tare da Sheikh akwai Alrama Kabiru Aliyu daga Zaga, zai zo kan tar Qur'ani mai girma kayan zuwa Sheikh insha Allah. Alrama Kabiru, bismillah. Yayi? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها إن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmai, haɗuwan fuskoki masu albarka, tattaruwan muna a cikin lokal gamman huɗu da kuma ƙarin waɗanda a kusa gare mu, a matsayina na musulmi, a matsayinku na musulmai, ina mai gabatar da gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau Lahadi, nawa ga watan Musulunci? 13 ko? 13 ga watan Musulunci. Ok, kai ma ka yadda. To yau dai gaskiya an dace. An ittifaki 14, 13 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda kuma ya yi daidai da nawa ga watan goma? 5 ga watan goma. Dama watannin nan su babu jayayya. 5 ga watan goma, ƙaddarta shekarun aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihimassalam, in magana ta inganta, muna shekara ta 2000 da kuma shekara 25 daidai muka haɗu a wannan gari mai albarka da muka sha zowa domin irin wannan aiki. Kuma inda aikin zai ƙara burgewa yau, da sarakuna da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, cikin ƙaddarawa ma ta Allah ta'ala, har da ciyaman na mulki da kansa Allah ya kawo shi ya zauna tare da rigingimun siyasa. Don nan ma inda yake yanzu yanzu duk kana gani an ɗan duko, ana ɗan mai ɗan irin ɗan hina'i ɗinan, ɗan ruko'i ɗinan na ciyaman da waɗanda sarakunan da muka tarar da 'yan kasuwanmu waɗanda a ɓoye. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Mutuntawan da suka wa Musulunci, Allah shi ƙara mutunta su. To ciyaman da shi a ciyaman me a daidai mu roƙan mai na duniya. Shi wanga kaji an majalisa na jiha, don Allah wani ya ƙara wucewa nan. Wani ya ce ɗan majalisan tarayya, a dai ɗan ƙara. Ciyama, Allah shi ma gwamna, kuma in yi ma gwamna kakka kasa zuwa wajen wa'azi. So Allah shi maka jagora, ka yi mulkinka a cikin mutunci. Mun sha zirga-zirga da kai a harkar wannan na addinin Musulunci. Gaskiya kana cikin ciyamomin da muke yaba ma akan duk irin harkokinmu da muka zo, ko mun iske ka ko ba mu iske ka ba. Mun sha zowa daga board ɗinmu, board ɗin zakka, wanda shi gwamna ya sa mun zo, kuma ba shakka mun ji daɗin local government ɗinka akan mutuntawa da darajantawa. To kuma yanzu ga kwamitin da'awa, wanda kullum muna samun alkhairanka da ke tafiya labarinsu ta hanyar su Malam Ahmad Koko, ta hanyar su Malam Bashir. Muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ka yi haƙuri da mu, don mu haƙuri aka yi da mu. Kayan da muka ɗaukan makanmu sun yawa, kullum muna neman wanda zai ɗauki sashe ne. A yi maganan shiga daji, musuluntar da wasu, a yi maganan gina masallatayya, gina islamiyoyi, gina lura da tarbiyyar marayu. Kullum wannan za mu tallata maka. Muna roƙon Allah shi baka iko da kai da waɗanda ke tare da kai a kan wannan layi na siyasa. Ina tuna, to Allah ya saka da alkhairi. Ina tuna ɗan liman da muke tare da shi can, ni na zaci ma in same shi, ɗan majalisan ku na jiha, shi ma dai haka muke zirga-zirga tare da shi. Yana cikin waɗanda an gaggare mu a masallacin da nake tafsiri a can Birnin Kebbi. Na zaci in same shi, to amma shi ma dai yana da ƙoƙari, don muna kai mai matsala irin ta marayu, kuma yana tallabawa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. So ba za a iya ambatan kowa da kowa ba, amma dai dole mu ambaci shi kan gwamna. A dai rikicin siyasa, a samu mutumin da ya zan a haraka ta kowa hannunsa buɗe yake. Kafin a samu irin wannan gamna yana da wahala. Mu dai mu Ina nuhin mu da ammu yan alifun ba'un, yan ba sim mi'ara. Wallahi tun daga Aleru aka gangaro, muna da kwamiti namu na majalisar jiha wadda ta haɗa da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da waɗanda ba sa ɗariƙa ba sa izala. Tun daga shugabanta marigayi sarkin malama Malam Umar Ika, har cikinsu Dr. Damana ya rasu, maluma da yawa dai suka rasu. Amma zowa mu samu wanda ya amsa muna irin abin da muke fuskanta tare da 'yan uwa da ƙannai da abokai duka, ba mu samu gwamnan da ya amsa muna bai muna ministry ta musulunci babban da wannan gwamnan. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi da sauran waɗanda suka ƙarfafa shi a cikin yin wannan. Don har akwai waɗanda ke cewa in aka yi wannan ministry to za a ja fitina ga sauran mutane, kuma wallahi sai ƙarin zaman lafiya ɗai muke samu ta ɓangaren mu'amala. Saboda haka ciyaman, Allah shi ba ku ikon kuma ku yi irin nashi ta ɓangaren ganin cewa kun darajantar da masu addini. Ba muna nufin mu kaɗai 'yan izala ba, a'a, ka girmama 'yan izala na Kaduna, 'yan izalan Jos su zo same ka, ka taimaka, 'yan ɗariƙa su ka taimaka, waɗanda ba sa ɗariƙa ba sa izala ƙarƙashinka suke suka nema su ma ka taimaka. Kai adalci a tafiyanka. Lura da irin wannan yanzu tafiya da muke ciki, to duk wanda ke mulki yayi iya ƙoƙari, duk yanda yake da ɓangare to yayi iya ƙoƙari ya haɗa kawunan waɗanda a ƙarƙashinsa. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Daga malaminmu na farko, Malam Usman Mai Tamani daga Bagudo, ya yi karatu na jan hankali mu dawo mu tattaru akan kaɗaita Allah da bauta da kuma koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i duk kowa shine yake nanatawa. Wanda ya biyo shi, Malam Umar Muhammad Bahindi, mu zo mun iske shi yana karatu, har ma an yi kaman ka a tsaye da shi domin irin yadda karatunsa yake da fa'ida da kuma harshensa akwai zalaƙa wadda ya zan mutane na shawar irin wannan fikira tashi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Bayansa sai ɗaya daga cikin manyan malumanmu, babban alaramma tun daga Kano, wanda adda gab ga Malam Abbas Jega, mafi yawa za ka iske karatun Malam Abbas tare yake da Malam Sani Bala Ƙaraye. Alhamdulillah, Malam Sani Bala Ƙaraye almajiri ne na Prof, ya zauna makarantar Prof, wato Abdullahi Sale Pakistan, wanda a ciyaman na alhazan Najeriya gaba ɗaya, wanda sanadiyar samun ya kasance ciyaman ya sa yanzu an samu ɗan sauƙin ƙara kuɗin kujera daga shekarar da ya hau har zuwa ga shekara, da rigingimun da yake samu domin ya ƙi barin a ci abin da so in kana bin media ko kana sauraro irin yadda wayanda ke son a bar wannan ministry su yi yadda suka saba yi, za ka ji sukan da yake samu, kuma za ka ji maganganun kalmomin daraja a wajen masu bakunan kirki. Muna roƙo Allah ya saka masu da alkhairi. Malam Sani Bala ya zo ya yi karatu, Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan Malam Sani Bala Ƙaraye sai aka kira Malam Ahmad Muhammad Koko. Al-ma'ruf la yu'arraf. Malam Ahmad Koko ba sai an yi bayani wane ne Malam Ahmad Koko ba, kowa ya san shi. Ana ƙoƙarin a ɗan dakatar da shi, wasu na cewa a'a sai sahe, sai sahe ko ai mauludi ne ake sai sahe, kayan suna ai ba za a yi sai sahe ba.
So Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsilkakar da aiki. Bayan Malam Ahmad kuma sai aka kiri babban malamin mu Malam Idris, wanda ya iya karatun surkulle da shi ya ruhe irin addu'o'in nan nada. Bayan ya karanta muna abubuwa da tsari wanda ake bi a ci nasara, ya ce to sai an saki wancan don shi ma sako shi yi, don da shi ma yana yi ne, don baban zaba ya haddace abin. So dattijon kirki, Allah shi kara masa daraja da mutunci, Allah shi karɓi aikinsa. Duk waɗannan maluman Allah shi gadar musu da 'ya'ya waɗanda suka hisu ilimi, suka hisu fasaha, suka hisu iya wa'azi da karatu, kuma ya ba 'ya'yansu kuɗi masu yawa yanda ake samu a tafiyar da addini. Amma in aka mutu to iyayen su fara shiga aljanna, sannan yaran su biyo, ko da sun hisu ilimi. Allah ka karɓa muna. Sai babban malaminmu Malam Muhammad, Malam Mahmud Esgari, wanda ya yafi haƙƙinsa cewa da nashi da nawa duk ya bamu. Ni ko ban iya yin nashi in yi nawa. Saboda haka zan karanta hadithi guda insha Allahu, inda wani abu ya tisgo baya san in ambata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan nan namu, ya samu waye gari muna aljanna. ‘Yan uwa musulmai, mu musulmai ne, babu darajar da mutum zai samu a irin wannan rayuwa irin ya kasance musulmi. Babu darajar da mutum zai samu irin a ce mai mumini ne. Hadithin Suhaib, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamul Muslim ya fitar da wannan hadithin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhaka li ahadin illa li mu'min. In asabahu sarra'u shakara fakana khairan la, wa in asabahu ad-darra'u sabara fakana khairan la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini al'amarinsa yana burge ni, mumini yana bani shawa. Zaka iske wata ruwaya ajaban lil muslim, an kawo shi in asabahu darra, in asabahu sarra hamida wa shakara, wa in asabahu darra sabara wastaghfara. Yanda duk zaka samu dai musulmi ne da kuma mumini. To bari mu ɗauki hadisin Suhaib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini yana burge shi, mumini yana bashi shawa ta duk inda ya juya alkhairi ne. Saboda haka ka samu lafiya, ka samu abinci, ka samu kuɗi, ka auri matar da kake so, ko kai kasuwancin da kake so, ko ka hau kujerar da kake so, kai farin ciki, ka wa Allah godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka lada akan yin wannan. Ga daɗi kuma ga lada. Wannan mumini ake wa wannan. Alƙur'ani ya shaidi wannan cewa musulmi ko mumini in aka yi masa abin kirki yawa Allah godiya, to Allah kuma zai ƙara masa.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wannan aya ta gida ce, duk kowa ya san fassarar wagga aya. Alaramma mu wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah cewa yayi ya rantse da shi a Allah. Wannan akwai wanda bai san wannan ba? Cewa duk wanda ya wa ni'ima ya gode, to kuma ya rantse sai ya ƙara mishi. Allah mun gode maka da ka yi mu musulmai kuma ka ba mu abin yi. Kowanmu na yana da sana'a wadda yake yi ya ci abinci mai ɗan haske, ‘yan miyaka mai ɗan walƙiya da wasu abubuwa na gittawa ciki. A wannan ba hikimar ka bace, Allah ne ya ƙaddarta haka ka same shi. Abin shanka wanda kake so Gwargwadon hali. Kuma Allah ce in ka yi godiya akan wannan, kuma ya rantse zai ƙara maka. Amma da za ka butulce, to kuma ya yi alkawarin lallai nan kuma sai ya sada ka da azaba. To mumini ba zai butulce ba, tunda hadithin da muka karanta ga inda annabi ya bi mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in asabahu darra, in damuwa, bala'i, rashin lafiya, an sace ka, kidnappers, yan fashi, barayi, gidanka gobara, duk wata fitina ta same ka, sabara, sai kai haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga hadisi sai yake cewa sai kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka faɗi wannan a lokacin da musiba ya same ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka lada. Domin me? Domin ka faɗi abin da Allah ta'ala yake so a faɗa, tare da kuma damuwa ce ka faɗi wannan, sai a baka lada. Allah ya yabi irin waɗanda rayuwarsu take duk lokacin da suka faɗa a cikin musiba, to za su mai da al'amarinsu ga Allah, ba ga bokaye ba, ba ga maluman duba ba, ba ga 'yan damfara ba, ga Allah suke mayarwa. Allah ya yabe su ya ce:
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sai Allah ya ƙara da cewa:
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah mai girma ɗauka yake cewa waɗanda ake jarabta da musiba, yanzu akwai jarabawa da ta shafe mu duka, shine ƙarancin samun tsaro. Mu duka kowa na ciki. Mafi yawan masu hali za su yi gidaje, amma ba su iya kwana gidajen. Gida gashi da kyau, an yi komi, an yi furnishing, an yi mai duk abin da rayuwa take buƙata an yi. In nan ne kaman Koko, to duk wanda ya zan gidan shi yanzu ya girma sosai a nan cikin garin ga, to bai kwana cikin gidan, ko dai ya kwana Koko ko ya kwana gidan wani wanda a talaka ba shi ba. To wannan musiba ba kaɗai ba, har Koko idan kana da wani gida shahararre, to kai ma sai ka ga Kokon awa ba ɓoye kake ba, kowa awa ganinka yake, kai ma sai ka dinga kwana Birnin Kebbi. To har da gidajen da a Birnin Kebbi, duk mafi yawan manya-manyan gidajen nan da za ka shigo ka gansu sun kai sun kai, mafi yawan mutanen nan ba su kwana gidajensu, domin musiba irin wadda muke fama da ita. Ya Allah, ka kawo muna tsaro. Ya Allah, ka kawo muna kwanciyar hankali. Ya Allah, waɗanda ke wannan aiki, Allah ka shiryar da su, bayinka ne. Allah ka shiryar da su. To kai ɗan kidnapping, baka shiryuwa, baka tuban ma Allah, ka mutu mana, kafin ka mutu ka gyara mana. Don ka kashe mutum 10 shine kake tuba, ce kake tunanin cewa in ka yi tuba ba a karɓa? Ko ka kashe 20 ne ma, tuba, ka tuban ma Allah. Kai in mutum 30 ka kashe, tuba. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayar da labari a wani bawan Allah da yi rayuwan bayan sabo da irin abin da ya kashe mutum 99. Da ya zo ya yi tambaya ga wani malamin da adda ƙoƙarin ibada amma babu ƙoƙarin bincike, ga ibada amma babu ilimin addini. Ya ce, ga ta malam, ni ne cikin abin da nake iya ma magana, ba ni iya ma magana sauran saƙon da nake, amma dai mutum da ke shaidawa tsakanin mace da namiji na kashe mutum 100 ba ɗaya. Mutum ya ce mutum nawa? Ce mutum 100 ba. Don Allah jaye kan musiba ka ta haɗa da ni, don Allah jaye. Wannan mujrimi, wannan mai saƙon nan da yake ya riga ya sun kuyo za ya tuba ma Allah, amma sai ya ga cewa ga wanda yake tsammani ya sada shi da Allah ya samu sauƙi, sai nuna mai Allah ba zai yarda da shi ba. Ya juya zai tafi, kamar ya kama hanya sai ce, ah, shin mi amma umfanin shi ya bar malamin ga ya rayu?
Tunda malam ya gaya mai bai da ma wani amfani ya tuba, sai cika ƙwarya na 'yan goro sai kashe malamin. Nawa kenan? Ya kashe 100 kuma ya tafiya shi. Yana tafiya har yanzu dawowar imani a zuciyarsa, sai ga cewa kai, shi fa ya san duk abin ga da yake lallai zai mutu. Kai ma dan kidnapping haka ne zaka mutu. Ya je ya nemi wani malami, ya isko ma malami, ya tambaye shi, gata malam, kaji kaji abin da ba ni iya yi ma ɓanna irin wadda nake yi, amma dai ta kisan mutane na kashe mutum 100. To ko malamin ga likeji ya samu wajen ba da amsa, ko ko a'a dai ilimi ne tatacce wanda ake yi akan ikilasi? Malacin man yahulu bainal abdi wa rabbi. Malamin ne yake cewa a kai ba bawa ba ne, wai ya isa ya shiga cikin tsakanin bawa da ubangijinsa? Kudurta tuba a zuciyarka, ka tuban ma Allah, amma ni shawara ta ka tashi daga wannan ƙasa ka tasan ma waccan ƙasa. Kaka yi tsammani na ce ka tashi daga Bese ka je Koko. Ya ce ƙasar da ka yi saɓo to ka batta, ka je ƙasar da ba ka yi saɓo ba, ka tsaya can ka ƙarasa rayuwarka. Wannan malamin kawai sai ya yadda, bawan Allah sai ya tafi, ya kama hanya. Sai kuma ga jama'an mala'ikun mutuwa, mala'ikan mutuwa. Kawai sai mala'ikan mutuwa ya tare shi a hanya, kuma baya tsayawa, domin su dama la yasbiqunahu bil qawli.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Kuma la ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Da wannan mutumin ko da yake yana kashin mutane, yana shirka, yana luwaɗi, yana zina, yana kowane irin aiki, mala'ikan mutuwa bai zo ya ɗauke shi ba don lokaci bai ba. Amma yanzu ga can zai ci gaba da kaɗaita Allah da bauta da bin sunna da yin abin da ya dace, amma kuma lokaci ya yi, mala'ikan ba zai saurara masa ba, yana zuwa kawai sai ya karɓi ransa. Saboda ka tawaga ta mala'ikun Ridwan, wato mala'ikun aljanna, suka zo cewa za su ɗauki wanga rai nasu ne za su mai da shi a aljanna. Tawaga ta Malik, mala'ikun wuta, su ko suka zo suka ce ai wannan memban mu ne, wanga mutumin mu ne. Mala'ikun rahama na faɗin mutumin su ne, mala'ikun azaba suna faɗin mutumin su ne wanda za su kai. Kasan mala'iki shi maganan cewa wai ya tausaya ma daidai da aiki yake, wannan babu shi. Saboda haka kawai a taƙaice kuma sai Allah ya sake aikowa mala'ika cewa cikin rigimar nan wa'yanga su ja, wa'yanga su ce za su ja, a je a auna mana, shin ina ne mutumin ga ya fi yawa a cikin tafiyarsa, ya inda ya baro ya fi nisa ko inda zai je ya fi nisa? Kai an ce mala'ika ya auna, ai kyaftawa ne. Suka auna fit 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 an ƙare. Kabdarta cewa kilomita 100 ne za a ci, nan ya ci 51, can saura 49. Inda ya bari ya ci 51. Kwatantawa ba fa haka yake a rubuce ba. Yanzu da 49 da 51 ina ne ya fi kusa? To in ya je a ƙasan 49, to su mala'ika Ridwan za su ɗauke shi ne, mala'ikun rahama. Saboda haka ko da aka kwatanta sa ka gano ai wannan shi kenan, sai mala'ikun azaba suka ce to shi kenan mun janye naku ne ku ɗauka. A wata ruwaya cewa inda ya rasu nan ya ci kilomita 50, can kuma kilomita 50. Can ya ci kilomita 51, nan kuma ya taka 49. Duk ga misali a hadithin sai aka ce kawai sai Allah ce waccan ƙasa da zai je ƙasar ta matso, waccan ƙasar da ya bari Allah ce ta nisanta. Ko da mala'iku ke a ƙare awo sai gashi can ɓangaren da Allah ka gafarta muna. Ashe don ka kashe mutum 100 ko fiye da mutum 100 ya kamata ka tuba. Ya ku yan kidnappers, ku tuba mana, ku tuban ma Allah, Allah yana iya karɓan tubanku. Ya ku waɗanda ke wannan dillancin, ku tuban ma Allah, ku tuban ma Allah, Allah na iya karɓan tubanku. Sai ku dawo mu zauna duk mutanen Allah, mutanen manzan Allah, sai duk a karɓi rayukanmu kuma duk sai mu haɗe aljanna. A wani yana ganin cewa wai hadda ɗan kidnapping yana zuwa aljanna, to takate in ya tuba. Allah ya ce, ya ku bayina, kak ku yanki ƙauna don ku yi miyagun ayyuka.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Yanzu na a cikinmu nan kowa na da irin nashi saɓo. To ko alama ka saɓonka ka ga yawan zunubinsa ka ce baka tuba, Allah ce duk yanda zunubinka ya kai, to kakka yanke ƙauna, Allah na iya amsa tubarka. Saboda ka tuba. Wasu ku mazinata ne. Wani yanzu haka wallahi da an faɗi mazinaci ya san mazinaci yake. Wasu ku mashaya ne, wani da an ambaci shaye-shaye billahi lazi ya san da shi ake. Kuma da an ambaci abu in dai da kai ake, kuma da kai ake. Kar ka yi tsammani wasu ku zuwa wajen bokaye suke yi. Kana zuwa wajen boka don cimma wata kujera, don cimma wasu kuɗi, don cimma wasu darajoji. Duk wanda ke yi ya tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala gabanin ya mutu. Mai akdar yake cewa ka tuba ilallah qabla an yaskata alai, ka tuba tun Allah bai fushi da kai ba. Wanda Allah ya fushi da shi shine wanda ya mutu akan shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Wanda duk ya mutu haka akan shirka ya mutu, to shi Allah bai zai yafe masa ba. Allah ka kare mu daga shirka. Mu koma akan hadisin da na karanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ta inda duk ya juya biya za a yi. Allah ka samu mu zan cikin muminai. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manil mu'min, wane ne an mumini wanda duk inda ya rayu lada ake bayarwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al mu'min, mumini kan shine man aminahu nas, shine wanda mutane suka yadda da shi ala amwalihim wa dima'ihim, wanda mutane suka yadda da shi akan dukiyoyinsu da kuma jinnan, wato jininsu. Baya cin amana na kuɗi. Ya ku musulmai, kuɗi fa, kuɗi. Oh, wallahi malam, kuɗi ya halaka mu. Kuɗi, son kuɗi ya halaka mu. Har za ka nemi cewa shin wane ne wanda ya zam idanunsa ba kulle suke ba a wajen neman kuɗi? Kuɗi, kowa na son kuɗi, kuma ka yadda kana son kuɗi, don in ka ce ma baka son kuɗi baka da hankali. Ko akwai wanda bai son kuɗi? Ya akwai wanda bai son kuɗi ya ɗaga hannu. Da ka ce baka, ka ɗaga hannu, to ɗaure ka kawai za a yi don baka da hankali. Kuɗi dole ne kowa ya so kuɗi, amma bambancin da ake nufi shine kai ka so kuɗi na halali. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin azkar nasa kullun sai ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri kullun. Saboda ka ba ƙoƙari ba ne ka ce kai baka son kuɗi. Addu'o'in manzon Allah kamar yadda Anas ya ambata, ya ce mafi rinjayen addu'o'in manzon Allah shine rabbana atina fid dunya hasana, kyakkyawar rayuwa da kuɗi, wa fil akhirati hasana, rayuwa ta lahira aljanna, wa qina azaban nar, ba ni ba wuta. Haka manzon Allah tsaya. Duk aikin haji babu inda aka indicating cewa daga kaza zuwa kaza ga addu'ar da za ka yi, duka kare. Amma tsakanin rukunul yaman da rukunul hajarul aswad, duk abin da kake addu'a, ko qur'ani kake karatu, ko askar, ko me, manzo Allah ce da ka zo rukunul yaman, kafin ka isa rukunul hajarul aswad, daga nan ka aje ka dinga karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka zaka dinga nanatawa, domin rabbana atina fid dunya duk wani abin da ka ƙirga na ciki.
Abinda ma baka ƙirga ba yana ciki. Saboda haka cikin wannan ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don nuna wannan muhimmancin addu'ar, sai zan ita ce kadai ake bantaccen wuri a cikin tawafinka, ita za ka yi. Yan uwa musulmai, a nemi duniya ƙwarai amma akan hanyar halal. A nisanci duniya ta duk wani dibaran da za ka yi na samun dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ambata cewa yardajje ga dukiya shine, jama'a su wane ne ai yardaddu cikin mu nan? Wa za a ba rance? Wa za a ba aro? Wa za a ba ajiya? Wai wani mutum ke faɗin cewa da ganaka da amshi ajemin da bawa ne, ya ce duk naka na sai in ka dambale. Wai shi in dai ka bar da wanda aka ce naka da wanda aka ce ka ba wani da wanda za ka, ya ce kai duk naka na yanzu. Allah ka gafarta muna. Saboda haka wannan matsalar da muke fama da ita ta dukiya shine liman ne billahi lazi wani wuri in aka ba da kuɗi aka ce wani ga kuɗi a je a raba, wa an ka ba? Ya ce ciyaman liman ya ba. Ya ce liman fa? Ya ce la ilaha illallah Muhammadu. Wallahi ciyaman ya yi ɓanna. Me? A to liman aka ba kuɗi, kuɗi wa? Wai billahi lazi ko kahin ya tsaya sai ya samu abin da ya zare cikin kuɗi. To kai in aka ce liman ya yi haka, to kana tunanin ladan? Saboda haka a ɓangaren kuɗi, a ɓangaren kuɗi wallahi mun samu matsala a ɓangaren kuɗi. Ya ce wannan, ya ce wannan da ya ƙware da wa'azin nan, ya ce wallahi ka kai da al'amarin kuɗi ya shiga tsakaninka da shi. Kun billahi lazi haka ne. Wallahi wani zaka ga yayi wa'azi, yayi faɗi dalilai, ya zuba ayoyi, ya zuba hadisai, ran da duk harkar kuɗi ya shiga tsakaninka da shi sai ka gano. Allah ka taimake mu, Allah ka gafarta muna. Sai Allah ya ambata a Alƙur'ani, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وهم يستبشرون. زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Ya sake cewa innamal mu'minuna alladhina
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Allah ce innamal mu'minuna, kawo ta.
إنما المؤمنون الذين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Ikhwatun dai. Can ku Allah ce wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Ya aikin su?
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Sakamakon da za a ba su, Allah ce qad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Biyu ka hada, eh.
والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون.
Dole dai sai an baci dukiya.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها
خالدون. Sakamakon imani, Allah ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu.
يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Wallahi ba wani magana sai sahe. Ga honorable chairman, ga ranka ga alkali, ga za a zuwa a canza askar ne. Da an tashi nan kuma a koma gida a kama wasu askar, a yi abin da Allah ya ba da umarni. Ana cewa sai sahe wajen wa'azi. Kowanne akwai lokacin da aka ce a yi shi. Akwai inda za ka kasance da manyan riguna da rawani, ibada ce. Akwai inda za a ture da rawani kuma matsayin ibada. So ga abin da musulunci yake karantarwa, ko ka ce ma mutane sai saye, ka ɗan taɓu ne, amma ka daidaita. Allah ka gafarta muna. Allah, mu bayinka ne, mun taru nan domin muna neman gafaranka. Allah, har in ka sa wani mu yana da fayil cewa wuta za a kai shi, Allah mun tuba. Allah ka canza fayil ɗinsa daga wuta, ya Allah ka sa duk fayilukanmu na aljanna ne. Saidina Umar yana ɗawafi yana kuka, ya Allah, in ka rubuta Umar bin Khattab cikin ƴan wuta, ya Allah ka goge Umar ɗan Khattab ka sa shi cikin aljanna, ƴan aljanna. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Wayanda suka yi tarbon baƙinmu, shugabannin local government da shugabannin garin ga, waɗanda suka yi ƙoƙari da kuma har chairman ɗin da waɗanda duk suka bayar da cewa ga yanda dai za a yi, don wa'azin ya koma kamar na ƙasa-ƙasa, kamar na jiha-jiha. Can wajen abinci da ka gani dai ka san wanga abin, Allahu akbar. To wasu ma har abin ga ledoji ni gana a wazu ana ɗan gittawa da su, masha Allah. Allah ka gafarta muna. Waɗanda duk suka ciyar da mu wannan abinci, Allah ya ciyar da su abincin aljanna. Allah ka gafarta muna. Bayan Allah da yawa mun yi rashin su a cikin wannan tafiya, musamman a cikin waɗannan kwanaki. Akwai wasu waɗanda muke zirga-zirga da su, akwai irin waɗanda suna aiko muna ba samun zuwa, amma dai suna bayarwa, ana bayar da taimako domin tafiyar wannan. Duka muna yi musu addu'a, Allah shi yafe musu, Allah shi gafarta musu. Akwai wani ɗan Alhaji Adamu Ɗanba, ɗansa Mansur ko? Allahu Akbar, Allah shi gafarta masa. Wato suna da yawa ma ba a iya ƙirga su, amma duka dai muna roƙon Allah shi gafarta musu, Allah shi yafe musu. Wayanda ke turo muna kuɗi ko ba su nan, ko da lalura ko ba lalura, irin su Alhaji Labbu mai adda, irin su dai wayanda ke turowa, har da shi Alhaji Adamu Ɗanbaɗin, duk suna turowa ko ba su zo ba. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ko yaushe muka tura tawaga a cikin daji, mun tura irin su Malam Ahmad su je dajin Zuru ko nan a shiga dajin Bargu, su Malam Bashir, da matsala ta zo mukan ba su dama a nemi taimako. Akwai wasu bayin Allah a ɓoye da an ce za a je wajen Dukkawa da Kambarawa da wasu musulmai Fulani da an kamai da su Kiristoci, to sai kaga ana bayar da taimako a je a yi wannan aiki. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Ni kaina na sa ko inda suke kira na, ko ina Birnin Kebbi sai su kira cewa to an ce za a yi kaza, to kuma ga namu taimako. Muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi. Gaba ɗaya ko yaushe aka ji an ce za a fita, Da an yi wannan sanarwa, to kai ƙoƙari ka taimaka. Abinda muke shiga da shi daji tuwahi ne, sababbi da tsofaffi, amma waɗanda muke jayayya da su Kiristoci, in kaga abinda suke shiga da shi cikin daji, sai kai tsammanin ba mu cin nasara. Sannan duk yanda muka yi wahala muka kai can cikin dajin da ƙyat, wani wuri sai an hau an aji mota, an hau mashin, wani wuri sai an aji mashin, an shiga cikin jirgin ruwa, a tsallake a aje a taka ga ƙasa sai aje can. Kuma wallahi duk yanda kuka iso da ƙyat, sai ku iske ga fasto an girke shi, an aje fasto, an yi katon coci, an yi mai bohol, an yi mai gida wanda ko a Amerika ana kallon gidan. Mu ko haka nan za mu je. Eh, ƙwarai kuwa, bayan Allah, haka za mu je. Kuma wallahi duk inda mun ka shiga sai mun ci nasara so 10 kafin su samu mutum guda. Saboda haka la yahdiyanna Allahu laka rajulan wahidan, kai da dibara da salo ka ba da sadaka, taimako, toggo ko hula ko takalmi ko kuɗi. Kuɗi ko ana cewa koko, tunda shi ko ina daidai yake, ko ina an ka je da kuɗi za su yi daidai ne, suna jin yaren kowa, sun iya tayya ko wani lungu. Duk abin da kake bayarwa, belle ka ba da kuɗi. Allah maɗaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul laka min humur ni'am. Sayyidina Ali ne yake gayawa cewa kai dibara, kai salo a shiryar da mutum guda daga barin shirka ya koma ma tauhidi, ya fi a tara ma jajayen raƙuma da ake ganin dukiyoyi ne a ɓangaren can wajen Larabawa. Saboda haka kowannen mu ya taimaka. Allah shi ba mu aljanna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi muna rahama. Daga farko har ƙarshe abinda aka karanta, muna roƙon Allah ya sa duk inda aka yi daidai to Allah shi ba mu ladan daidai, kuma manufar mu mu yi daidai. Kuma duk inda aka yi kuskure, wannan ba mamaki ya kai kuskure, to Allah shi yafe kuskuren, ya share shi a cikin zukatanmu. Sannan shugabanmu wanda shine Malam Umar S Gari ya taso, kuma sai ga wata rasuwa da aka yi, ya tashi ya je masarauta ta yanzu da daren nan ma ya kira ni cewa ga abin da ake cikin. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce don Allah a gaida duk sauran ƴan uwa. Kuma tun shigowa ta ana ta tambaya ta ina yake, ina yake. To lalura ce irin ta wani ne ya rasu, amma ba shi ba, shi ma dai zai rasu. Eh, to ai kakajawa na yi mai abin gani ma zan rasu. To shikenan, hankalinka ya kwanta. Allah ka gafarta muna. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Amma ya kamata ciyaman ya zo ya gaisa da waɗanda a ƙarƙashin mulkinsa, wanda yake mun saba da duk inda aka je irin wannan, to mukan sa irin abin nan sai to gata malam ga yi magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mutane suka ji a sarkin karatu yana ta cewa ana zuwa daji, ana zuwa wuri kaza, ya kamata mu yi tarayya cikin alkhairin nan. Ko bai kamata ba? Ka yi addu'a in yi, amma kawo taka naira 10 in ba da tau. Ya agaji ku ansa kuɗi. Eh, kowa ya ba da kuɗi. Aikin alheri, a ni ban yadda a yi ba da ni ba. Tashi kai. A ba hannu za ka tora buhulla za ka ɗebe ba ni baka ga hannu ka sa cikin wayannan. Kowa ya ba da nashi. In ba da nauka basuwa ciyaman na fati basuwa, alƙali hibai ciyaman ya basuwa, daraktan agaji da Isa Mai Mai da Malam Ahmad da Malam Bashir Besi da duk wani mai wa'azi ba a yahi ma ba, kowa ya ba da tashi. Kowa ya ba da nashi, kowa Allah ku basuwa a yi aikin ga don Allah. A hadda Malam Bego mana kawo. Kawo naka. To lasifika ta ɗauke fa. Wacce?
Wacce a cire? Lasfika wacce a cire ana aiki, wacce a Hausa ma a cire shi. Wace a cire? An ce wani ya toye bayani sai ku hau ku cire. Wacce a cire, wacce? Darakta muna kai kace a cire. A to ba magana media ba, kowa ya ji abin da ake ciki. To ku ƙara da ita gaba ko ku aza ta ga kanku. Sai an sa lasfika malam. Ana ji ko ina? Ko ina ana ji yanzu? Ana ji ko ina yanzu? To kowa ya ba da kuɗi. Ba su liman. Da chairman, bismillah.
Jama'a ya haƙuri, insha Allah Honorable Chairman Honorable Siraj Usman Koko zai yi jawabi a taƙaice insha Allah kamar yadda aka tsara. Ranka yi, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a garin Bese, muna yi ma kowa barka da zuwa wannan fili na wannan wa'azi. An taru nan an yi wa'azi kuma an yi jawabai, an yi kira ga mutane su ji tsoron Allah da kuma bambance-bambance, musamman masu kamanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wasu. An haɗu darajoji na Annabi wanda ba su misaltuwa. Amma ya ce daga nan har a kai safe ba zai iya ƙare darajoji nashi ba. So an ja hankalin mutane sosai da kuma muhimmancin amana na a baka abu ka kai shi inda ya kamata, da muhimmancin mutane su ji tsoron Allah, su zama mutane na gari, mu zauna lafiya. Allah ya ciyar da ƙasanmu gaba, Allah ya kawo muna alheri, Allah ya kawo muna zaman lafiya. Muna godiya ga shugabanni da suka shirya wannan wa'azi tun daga mataki na jiha, local government har zuwa nan. Duk wanda ya sa hannu domin ganin nasarar wannan, Allah ya saka mishi da alheri. Godiya ga ɗan majalisar mu na jiha na Abuja, kwamishinoninmu guda biyu, har zuwa kansilanmu da sauran mutane da suka ba da gudunmuwa na ganin wannan wa'azin ya tabbata. Mu da muka taru nan domin saurare, mu ma Allah ya saka muna da alheri. Allah ya sa da muka taru a nan mu yi tarayya a gidan aljanna.
Amin.
Daga ƙarshe, da yake malam ya ce kowa sai ya ɗan samu abin da ya basuwa, a madadin ni da kansiloli da ciyaman fati da sauran abin nan, mun ba da 50,000 a sha ruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Honorable, Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ya taya riko, kuma Allah ya jago, Allah ya sa gama lafiya. A ƴan uwa musulmai, ya haƙuri malam, shikenan ko sai haɗuwa insha Allah. In ba wani matsala za a haɗuwa garin a Maiyama Local Government. In kuma an canza ta sai a yi wani wuri insha Allah. Amma dai wannan aiki ba za a fasa ba insha Allah. Allah ya jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar da kuka jiya dai, to shikenan. Kamar da kuka jiya, Honorable Chairman da shi da kansololi na da family gaba ɗaya sun ba da naira 50,000 a sha ruwa. Allah ta'ala ya sanya albarka, amma ga kwamitin da'awa ne.